Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A labaran namu na yau za ku ji cewa ƙasar Isra'ila ta kai har-hare sama da 300 a ƙasar Siriya tun bayan hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad.
Waɗannan hare-hare sun faɗa kan cibiyoyin tsaron wuraren ajiye makamai da filayen jirgin sama da kuma cibiyoyin bincike. Wuraren da aka kai hare-hare sun haɗa da wajen birnin Damascus. Isra'ila ta ce tana ɗaukar matakin ne don hana shigar makamai hannun masu tsatstsauran ra'ayi. Bayan kifar da gwamnatin Assad, Isra'ila ta musanta kutsen da ta kai, mai nisan kilomita 25 daga Damascus na Siriya. Shugaban ƙungiyar 'yan tawayen masu kishin addini a Siriya, Abu Mohammad al-Jolani, wanda yanzu ya fara amfani da sunansa na gaskiya Ahmad al-Sharaa, ya gana da Firaministan ƙasar Mohammad al-Jalani domin tsara hanyar sauyin mulki da zai tabbatar da isa da ayyuka ga al'umma. Waɗannan matakin na nufin samar da tsari mai ɗorewa bayar da cikakkiyar hidima ga 'yan ƙasar ba tare da samun tsaiko ba. Babban jagoran 'yan tawayen Siriya, Abu Mohammad al-Jolani, ya sanar da cewa za su tuhumi manyan jami'an hamɓararriyar gwamnatin Bashar al-Assad da ke da hannu wajen azabtar da fursunonin siyasa. Mohammad al-Jolani ya ce duk wani babban jami'in tsohon gwamnati ta Bashar al-Assad da ke da hannu a azabtar da 'yan siyasar da aka tsare zai fuskanci hukunci. Ya ce za a bincike shi tare da hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Al-Jolani ya ƙara da cewa ko da jami'in ya tsere daga ƙasar ta Siriya, za su nemi ƙasar da ya je domin su taso ƙeyarsa. Sai dai sanarwar ta jaddada cewa duk wanda ba shi da hannu a waɗannan ta'asa ba zai fuskanci kowane kalan hukunci ba. A ranar Litinin ne Al-Jolani ya gana da tsohon Firaministan Siriya domin tsara yadda gwamnatin za ta sauya dokar. A halin da ake ciki kuma, dubban jama'a ne a ƙasar ta Siriya suka yi tururuwa zuwa ƙofar wani gidan yari da ake tsare da fursunonin siyasa domin neman 'yan uwansu. 'Yan tawayen sun ce tuni dama sun saki sama da mutum 101 daga gidan kason da ke wajen babban birnin ƙasar Damascus, to amma da dama babu labarinsu. Jami'an Rundunar Tsaro da Agaji ta ƙasa sun ce sun binciki dukkanin kurkuku har da na ƙarƙashin ƙasa a gidan sarƙar, amma kuma babu su babu labarinsu.
Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karin shine farkon zuwan wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun bidiyoyinmu, domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Tashar Kunnen Kanawa taku ce.